Da ya dace ma indahum da abin da ke gare su. Na'am.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Na'am.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Daga cikin ƙungiyoyin kafirai kuma akwai wanda za su yi musun wannan littafin Alqur'ani su ce ba daga Allah yake ba.
قل إنما أمرت
In suka faɗa ka to kai ka ce da su ni da an umarce ni ne in bauta wa Allah shi kaɗai.
أن أعبد الله ولا أشرك به.
Kada in haɗa wani da Allah cikin bauta.
إليه أدعو وإليه مآب.
Ga Allah nake kira, ga Allah nake bauta ni. Makomata tana ga Allah ne, ka gaya musu haka nan.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Wa kadhalika haka nan kama anzalna ilayka kama anzalna alkutuba, kama yadda muka saukar da littattafai alal anbiya ga annabawa bil lugatihim da lugogin su wa lisanihim da ainihin harshen su. Kadhalika haka nan anzalnahu muka saukar da wannan littafin alqur'ani hukuman, wato littafi ne wanda yake ƙunshi da ainihin wato dokoki da shari'o'i, hukunci ne arabiyan da luga ta larabci kuma inji Allah.
ولئن اتبعت أهواءهم.
Allah ya ga manzon Allah ya ce masa wala in tabata awahum, wallahi in zaka bar abin da Allah ya ce, ka bar maganar Allah, ka bar alqur'ani, ka bi son zuciyar mutane don ka zauna da su lafiya.
بعدما جاءك من العلم.
Bayan abin da ya zo ma na ilimi ka karanta ka gane, ka bari ka bi son zuciyar wani mutum saboda ganin shi babba ne ko zai baka wani abu ko don ka zauna da shi lafiya.
ما لك من الله من ولي ولا واق.
To in Allah ya kama ka baka da wani mai taimako a gaban Allah, wala wa baka da wani mai kare ka daga azaban Allah.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك.
Allah ya ce hakika mun aiki annabawa manzanni suka shige gabaninka.
وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Suna cewa a wani irin annabi ne haka da mata? Ga annabi, in annabi ne don me yasa ake aure, don me yasa ake aihuwa? Shine Allah ya ce a'a wannan ba hujja bace. Wala qad arsalna rusulan min qablika, hakika mun aiki manzanni da suka shige gabaninka. Wa ja'alna lahum azwajan, muka sanya musu ainihin mateku wa zuriyatan da kuma ainihin 'ya'ya, wa anta misluhum, kai ma misalin su kake.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Wa ma kana li rasulin, baya dacewa ga wani manzo an ya ce bi ayatin ya zo da wata aya illa bi idnillah, sai da izinin Allah madaukakin sarki.
لكل أجل كتاب.
Ko ajalin kowa ina nan rubuce, in lokacin mutuwansa ya zo wato zai mutu ko da ciwo ko babu ciwo.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Allah yana shafewar abin da yake so kuma ya tabbatar da abin da yake so.
وعنده أم الكتاب.
Wato Ummul kitab ainihin original copy na alqur'ani yana wajen Allah, shine lauhil mahfuz.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
Na'am. Wa imma nuriyannaka ba'd alladhina idhum, waɗannan mutane suka daka musu wa'azi ka karanta musu alqur'ani suka ki, to ko dai mu ka wa imma nuriyannaka ba'd alladhina idhum, ko wa imma dai mu nuna ma shashin abin da muka musu alƙawari shine azaba a da rayuwanka, mu kama su musu azaba kana gani, a wani tawaffa yana ko kuma mu kashe ka tukun bayan ka mutu musu azaban, fa innama alaikal balag, kai dai wato da manzanci ne kawai naka.
وعلينا الحساب.
Amma yi musu hisabi wannan akan mu yake, aikin mu ne inji Allah.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
To suna nan suna faɗa da addini kuma Allah na gana da waɗansu mutane. Suna faɗa da annabi, Allah kuma na gana da waɗansu mutane gefe gefe, ƙauyuka da sauran mutane unguwanni suna ganewa kaɗan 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 kaɗan. To suna faɗa da shi a nan, waɗancan biyu su gane, nan uku su gane, nan biyar su gane, dan lokaci guda kuma a zo a haɗu sai ga suna da ƙarfi. Shine Allah ke cewa awalam yaro, shin ba su gani anna natil arda, mu muna zuwa ƙasar su nan kusuwa muna rage ƙasar min atrafiya daga sasanninta. Yau kaga waɗannan sun gane, gobe waɗancan su gane, gobe waɗannan su gane. Eh?
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Allah shine mai hukunci, babu ainihin wato mai mayar da hukuncin Ubangiji ɗin nan ga abin da yake so kenan.
وهو سريع الحساب.
Allah shine mai gaggawan hisabi.
وقد مكر الذين من قبلهم.
To suna ta makirci da su kashe annabi. Yaya za mu yi mu kashe shi? Ya za mu yi mu kore shi? Ya za mu yi mu ɗaure shi? Ya za mu yi mu hana su yin addinin nan? Ya za mu yi mu hana su yin wannan karanta alqur'ani ɗin nan? Shine Allah yake cewa wa in makara qaumuka bika ya Muhammad, idan mutanen ka suka kulla maka makirci ya Muhammad, fala tahzan, kada kai bakin ciki. Qad makara alladhina min qablihim, kafirai da suka shige gabanin su sun kukkulla makirci ga annabawa da suka shige gabanin su ma.
فلله المكر جميعا.
Amma sakamakon makircin su gaba ɗaya na wajen Allah, Allah ya kama su ba su je ko ina ba.
يعلم ما تكسب كل نفس.
Ubangiji ya san irin abin da kowace rai take aikatawa a rayuwarta na duniya.
وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار.
Kafiri kuma zai sani in mutuwansa ta zo kun Allah ya tsaye da alkiyama liman uqubar dar, muguyar akibar gida mummuna ta waye ne.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Liman uqubar dar ay al-aqibatul mahmuda, wato abin nan ƙarshe ƙarshe mai kyau fi daril akhirah, a gidan lahira. A lakum shin namu ne, a lakum shin nasu ne, amlin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko wani manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
To suna masa wani abu kuma za su ce a'a, ba kai ba annabi ba ne, Allah bai aiko ka ba. Haka haka Allah ke aiko mutum ya zo singaro sa kai shi Allah ya aiko shi. Wa yaqulu alladhina kafaru, wadan suka kafirta suna cewa lasta mursalan, kai ba manzon Allah ba ne. Me Allah ya ce masa?
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Wala ka ce da su kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa zan mai shaida tsakanina da ku cewa shi ya aiko ni.
ومن عنده علم الكتاب.
Waɗanda ilimin littafin Allah ke hannunsu sun san cewa ni annabin Allah ne.
سورة إبراهيم عليه السلام مكية وهي 54 آية.
Na'am. To mun shiga wata sabuwar sura kuma ana kiranta suratu Ibrahim alaihi salam. Sura mai magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Makiya, an sauka da ita a Maka ne, wa ayatuha, ayoyinta ihda aw ithnatani aw arba'a aw khamsa wa khamsuna aya. Ayoyinta 51 ne ko da biyu ko da huɗu ko da biyar. Wa mawdu'u har ra'isi, abin da take karantarwa alwa'azu, shine wa'azi. Wa tadhkir, da kuma tunatar da yan uwa. Wal irshad, da kuma shiryar da mutane ala uslubin Hakim, akan policy mai kyau. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام را.
Allah shi ya san abin da yake nufi da jera waɗannan harfa guda uku. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Kitabun, wannan littafin Alqur'ani wani irin littafi ne anzalnahu ilaika, sai aka mai da aka masa nakira, aka ce kitabun, wani irin littafi ne wannan na Alqur'ani, anzalnahu ilaika, muka saukar da shi zuwa gare ka, litukhrijan nas, don ka fitar da mutane, min zulumati, daga ainihin dufai, ila nuri, zuwa ga haske. Kaga nan sai aka amfani da wani abu ana kiransa isti'ara tasrihiyya a fannin balaga. Kamar ka ce wato kitabun littafi ne, wannan wani littafi ne, anzalnahu ilayka, wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya Muhammad, litukhrijan nas, don ka fitar da mutane, min al-kufri alladhi huwa kaz-zulumat, wato daga kafirci wanda yake kaman duhu yake, wato ila al-islam alladhi huwa kan nuri, wato zuwa ga musulunci wanda yake kaman haske yake. Ana kiransa isti'ara tasrihiyya a fannin balaga, domin akwai isti'ara tasrihiyya, isti'ara makniya, isti'ara tabi'iyya, ga son da sauransu. Na'am.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
To kuma wannan littafin Alkur'ani Allah ya saukar da shi sai ya ce litukurijan nasa, domin a yi rubuta a sha, domin a yi laya da shi, domin a yi duba da shi, domin a yi wa'azi a fidda mutane daga dufai zuwa ga haske, in ji Allah. Amma bi idini rabbihim, da kuma da izinin ubangijinsu Allah ya haka nan. Ila siratil aziz hamid, zuwa ga hanyar Allah wanda yake mabuwayi ne, alhamid kuma abin godiya.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah shine Allah wanda yake duk abin da take cikin sammai da ƙasa nashi ne, shi saukar da wannan littafin Alkur'ani.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Kuma azabar Allah ya tabbata ga kafirai daga ainihin wato azaba mai tsanani.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة.
To kafiran iri-iri ne, ga irin waɗannan ɗin. Allazina su ne waɗanda yastahibbuna hayatad duniya, suka zaɓi rayuwar duniya, alal akhirati, akan rayuwar lahira.
ويصدون عن سبيل الله.
Suna kuma kange mutane kada su fahimci addinin Allah. In za a gane sai a ji a rikitar da mutum.
ويبغونها عوجا.
Suna ƙoƙarin nema ma hanyar Allah karkata, wato sai su karkace, su karkatar da magana domin kada a gane addinin Allah.
أولئك في ضلال بعيد.
Allah ce ulaika, waɗannan, fi dalalin, suna cikin bata, ba'idin, wato batan ko mai nisa, ba kusa batan take ba.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Wa ma arsalna min rasulin, ba mu taba aiko wani manzo ba, inji Allah, illa bi lisani qaumihi, sai da harshen irin mutanensa. Allah in zai tashi aiko annabi, zai aiko annabi dan uwanku ne, mai jin yaren ku, mai fahimtar al'adan ku, liyu bayyana lakum, domin yayi bayani ga ainihin waɗannan mutanen.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai yudillillahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda yake so, wa yahdi man yasha, kuma ya shirya da wanda yake so.
وهو العزيز الحكيم.
Shi mabuwayi ne cikin mulkin sa, hakimu kuma mai hikima fi sunihi, cikin aikin sa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا
Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Musa da ayoyin mu guda 9.
أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Wa qulna lahu, muka ce da shi, ana kharij ga maka fidda mutanenka ya kai Musa, mina zulmatin, daga kafirci, ila nurin, zuwa ga haske, daga dufai wato zuwa ga haske kenan.
وذكرهم بأيام الله.
Kuma ka tunatar da su cewa akwai waɗansu kwanuka na Allah waɗanda waɗansu mutane sun ki Allah, sun kafirce wa Allah, kwanuka da suka wuce, shekaru da suka wuce, ba su tsere wa Allah ba, Allah ya kama su. Ka tunatar da su irin waɗannan mutane.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Inna fi zalika, hakika cikin wannan, la'ayatin, wallahi akwai ayoyi, li kulli sabarin, ga dukkan wani mai haƙuri, ala da'ati, wato bisa ga bin Allah, shakuru, mai yawan godiya ga ni'imar Allah.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم.
Ka ambaci lokacin da Musa ya faɗa wa mutanen sai ya ce ya ku mutane, ku tuna ni'imar Allah fa da ya muku, ya ku mutane na.
إذ إذا أنجاكم من آل فرعون.
Ku tuna ya tseratar da ku daga mutanen Fir'auna, sun nemi su kashe ku, Allah bai ba su iko ba.
يسومونكم سوء العذاب.
Suna ɗanɗana muku mugunyar azaba mutanen Fir'auna.
ويذبحون أبناءكم.
Suna yanyanke ƴaƴanku maza almauludin wanda aka haife su, sun kashe jinjiri wajen 12,000.
ويستحيون نساءكم.
Sai su kashe ƴaƴa maza su bar mata.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wa fi zalikum al-inja'u aw al-azaba, cikin tseratar da ku da Allah ya ɗin nan ko cikin wannan azaba da suka muku ɗin nan, bala'un akwai jarrabawa min rabbikum daga Ubangijinku, jarrabawa kuma azimu wanda yake babba.
وإذ تأذن ربكم.
Ku ambaci lokacin da ainihin Ubangijinku, ka ambaci ainihin lokacin da Ubangijinku ya ilani, ya yi sanarwa, me ya ce?
لئن شكرتم لأزيدنكم.
Ubangiji ya ce lallai in na baku wata ni'ima kuka gode mini, la azidanakum, wallahi zan ƙara muku, inji Allah. Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
To shukura a nan, in Allah ya baka dukiya, ya baka ilimi, ya baka mulki, ka taimaki addinin Allah. Idan Allah ya baka arziki, kada ka yarda ka bar iyayenka cikin wahala, ka bar matanka cikin wahala, ka bar 'ya'yanka cikin wahala, ka bar danginka cikin wahala, ka bar makwabtanka cikin wahala, ka bar addininka na lalacewa, baka taimaka don gina addini ba. Wannan wato arzikinka wato baka yi shukura ba kenan. Wanda Allah ya bashi arziki yake kula da irin waɗannan abubuwa, wato yana shukura kenan. Amma waɗansu da sun yi arziki shikenan, wani ma ko ƙauyensu bai zuwa, saboda mai in ya je za a ce masa ya kawo wani abu ya taimaka wa iyayensa. Wannan ba daidai ba ne. In Allah ya baka mulki, ka taimaka wajen gina addinin Allah, ka yi shukura kenan. Haka nan in Allah ya baka ilimi, ka taimaka wajen karantar da mutane su gane addini, ka yi shukura kenan. To in ka yi shukura irin wannan, Allah zai kara maka. Mai irin wannan zai mutu cikin rufin asirinsa. Amma in Allah ya baka baka ce alhamdulillah, wannan baka yi shukura ba, ka dai gode wa Allah, as-sana'u jamil, ka yabo mai kyau ga Allah. Wato shukura sai ka tashi ka yi aiki da abin da Allah ya baka wajen gina addini, ka yi shukura kenan. Shine Allah ya yi sanarwa cewa la in shakartum, wallahi sai da ya rantsuwa ya ce wallahi in kuka gode mani, kuka mani shukura akan ni'ima da na baku, la azidannakum, lallai zan kara muku, inji Allah. Wala in kafartu, kuma in kuka kafirta, kuka ƙi yin aiki da ni'imar da na baku, inna azabi la shadid, azabata, azaba na inji Allah wato mai tsanani ne ƙwarai. Na'am.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا.
Wa qala Musa liqaumihi, sai Musa ya faɗi wa mutanen sai ya ce in takfuru, in kuka kafirta, antum kuma man fil ardi jami'an, da waɗanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya, ko kafirce wa Allah, kuka ki bin Allah.
فإن الله لغني حميد.
Fa inna Allah, to haƙiƙa Ubangiji la gani, wallahi mawadaci ne an kalki gabarin ibadan halittarsa.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم.
Hamidun, wanda ya cancanci a gode masa. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labarin wanda suka shige gabanin ku bai zo muku ba ne?
قوم نوح.
Mutanen annabi Nuhu.
وعاد وثمود.
Da mutanen annabi Hudu, abin nan, da mutanen annabi Hudu da kuma mutanen annabi ainihin wato qaumi Nuhu, mutanen annabi Nuhu, wa Adin, da ainihin wato mutanen annabi Hudu, Adawa kenan, wa Samud, da kuma mutanen Annabi Salihu, wato Samudawa kenan, laburan su bai zo muku ba ne?
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Da wanda suka zo kuma a bayan su, waɗanda ba wanda ya san su, malik kasarati saboda yawan su, illa Allah, sai Allah kawai.
جاءتهم رسلهم بالبينات.
Waɗannan dukkanin su manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu, inji Allah.
فردوا أيديهم.
Na'am.
في أفواههم.
Amma sai suka ƙaryata ainihin manzannin nasu. Na'am.
وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Wa qalu, suka ce inna mu kafarna, mun kafirta, bima ursiltum bihi, daga abin da aka aiko ku da shi, fi za'amikum, cikin riyawar ku ya ku manzanni. Wa inna, suka ce lalle mu lafi shakki, muna cikin shakka, mimma tad'una na ilaihi, daga irin abin da kuke kiran mu akan shi, muri shakka ko mai sa kokonto ma.
قالت رسلهم أفي الله شك.
Sai manzanni suka ce da su afillahi shakkun, shi akwai shakka, akwai abin shakka cikin al'amarin Ubangiji?
فاطر السماوات والأرض.
Allah shi halicci sammai fa wal ardi kuma da ƙasa.
يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم.
Allah yana kiran ku ila da'ati don kuma sada'a liya gafir lakum, domin ya gafarta muku min dhunubikum, daga zunubanku.
ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Kuma Allah ya shaurara muku, ba zai kashe ku ba, zai muku azaba ba, ila ajalin musamma, har zuwa lokacin mutuwan ku, mutu lafiya lau.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Sai ainihin wato kafiran suka ce wa manzannin su in antum, ku ba kowa ba ne, illa basharun, face mutane ne kullu misluna, misalin mu.
تريدون أن تصدونا.
Kuna nufin wato ku kange mu ne kurun ku hana mu.
عما كان يعبد آباؤنا.
Kada mu je mu bauta wa abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai suna bauta masa.
فأتونا بسلطان مبين.
Sai suka ce wa manzannin ku kawo mana hujja bayanan ya cewa Allah ya aiko ku mana.
قالت لهم رسلهم.
Sai manzannin nasu suka ce da su.
إن نحن إلا بشر مثلكم.
Suka ce in nahnu, mu ba kowa ba ne, illa basharun, face mutane ne, mislukum, misalin ku, kama qultum, kamar da kuka ce din.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya so daga cikin bayansa, bin nubuwatin, Allah ya bashi annabci, bashi manzanci.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Baya dacewa gare mu a ce mu zo muku da wata hujja, mu zo muku da wata ainihin wato mu'jiza, illa bi idnillah, sai da izinin Allah, bi amri, sai da umarnin Allah kenan.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kuma mu'mine ga Allah kawai ya kamata su dogara, su ƙyale kowa su kama Allah.
وما لنا
Me ke gare mu, in ji su manzanni suka gaya musu,
ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا
da ba za mu dogara ga Allah ba, alhali Allah ya shirya da mu wato hanyoyin mu na zama lafiya da addinin mu na ƙwarai.
ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Lallai wajibi ne akan mu yi haƙuri akan duk irin cuta da za ku yi mana.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Masu dogaro ga Allah kawai ya kamata su dogara, su rabu da kowa su kama Allah.
وقال الذين كفروا لرسلهم
Waɗanda suka kafirta suka faɗa wa manzannin suka ce
لنخرجنكم من أرضنا
in ba ku daina wannan wa'azi da littafin Allah ba, za mu fidda ku daga cikin ƙasar mu,
أو لتعودن في ملتنا.
ko kuma ku dawo ku shiga cikin addinin mu, mu da ku mu zama ɗaya, mu zauna lafiya.
فأوحى إليهم ربهم
Wato kuma wannan sabon addini ku zo da shi kenan. Fa wahayi ilaihim rabbuhum, sai ainihin ubangijin su ya musu wahayi. Me ya ce musu?
لنهلكن الظالمين
Allah ya ce da su ku yi haƙuri, lalle za mu halakar da kafirai azzalumai.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم.
Bayan mun halakar da su kuma za mu gadar muku da ƙasa bayan halakar su.
ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wannan taimako da gadar da ƙasa ba zai kasance ga kowa ba liman kafa maqami, ga wanda ya ji tsoron tsayuwa a gabana ne, inji Ubangiji, wa kafa wa idi, kuma ji tsoron azabata.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
To daga nan su manzanni suka nemi taimako kuma daga wajen Allah akan Allah ya taimake su akan waɗannan kafirai. Wa qaba kullu jabbarin anid, kowane kafiri wato sai daga dukkan wani kafiri jabbar mai tsananin girman kai, anid wato jabbar mai girman kai, anid mai tsaurin kai, wa qaba sai ya tabe, sai ya halaka.
من ورائه جهنم
A bayansa kuma akwai jahannama tana jiransa kenan.
ويسقى من ماء صديد.
Wara ina ɗaukan gaba ko baya, min wara'i ko a bayansa ko kuma a gabansa in ya tafi lahira akwai azabar jahannama. Wa yusqa min ma'in sadid, kuma za a shayar da shi cikin jahannama wato na wani irin ruwa, ruwan nan sadid wato huwa ma yasilu min jawfi ahlin nari, shi wato irin abin da ke fita na abin nan mugunyan jini da ruwa na yan wuta, shi za ba su su sha.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه.
Wato wannan ruwan na kurji ɗin nan ya tajarrabu, zai ina kwankwadan sa, wala yakadu yusibu, da kirma yake haɗe shi ba da son ransa ba.
ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Sanda mutum ke cikin wuta wato mutuwa za ta zo masa ta ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, zai kaman zai mutu. Wa ma huwa bi mayitin, alhali shi ba mai mutuwa ba ne.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Wa min wara'ihi, a gabansa akwai azaba mai kauri, inji Allah.
مثل الذين كفروا بربهم
Misalin waɗanda suka kafirta ga Ubangiji su, an ce su zo su riƙe littafin Allah da sunnan manzon Allah, suka ƙi.
أعمالهم كرماد
Ayyukan da suke yi kamar sallah da zakka da azumi da hajji, tunda sun ƙi littafin Allah, sun ƙi sunnan manzon Allah, karamadin kaman toka ne.
اشتدت به الرياح
Sai ga iska mai tsananin ƙarfi kamar toka a falanke, sai aka tada iska mai tsananin ƙarfi da zuwa sai ya kwashe wannan tokan ya zubar da shi.
في يوم عاصف
Na'am, wato cikin wani iri mai tsanani, wato iska mai tsanani ya tashi ya zo ya zubar da tokan nan.
لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Su ba su da wani iko na yin wani bakan wannan aiki da suka yi.
ذلك هو الضلال البعيد.
Zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa, inji Allah.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
Alam tara, shin baka gani ba ya kai da ake magana da kai, annallahu haqiqa Ubangiji kalakar samawati, shine halicce samai, wal ardi da kuma kasa, bil haqqi, da gaskiya kuma ya halicce su. Na'am.
إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
In ya sha, idan Allah ya so, fa yuzhibukum, sai ya tafi da ku ya shafe ku gaba ɗaya, wa yati bi khalqin jadid, ya kawo ta halitta sabuwa, ba mutane ba kuma su rayuwa bayan kasa.
وما ذلك على الله بعزيز.
Wannan ba wani abu ne da yake gagaran Ubangiji ba.
وبرزوا لله جميعا.
Za su bayyana, wato mutane za su bayyana gaba ɗaya wato a gaban Allah.
فقال الضعفاء
Da su da waɗansu da waliyai da suka bauta musu, fa qala abu afa su, wato waɗanda suka bauta wa ainihin waliyai, sai su ce
للذين استكبروا
ga waɗanda suka yi girman kai suka hana su bin hanyar Allah, sai su ce da su:
إنا كنا لكم تبعا.
Ai mu a duniya ku muke bi, ku ne manyan mu.
فهل أنتم مغنون فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟
Aha. Shin za ku iya tunkuɗe mana wani abu yau, za ku iya tunkuɗe mana wani abu yau daga azabar Allah?
قالوا لو هدانا الله لهديناكم.
Su ainihin wato manyan sai su ce da su: lau hadina Allah, da Allah ya shirya da mu, ai ma da mun shirya da ku.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا
Suka ce duk ɗaya ne gare mu yau. Ko mu kasa haƙuri ko mu yi haƙuri, da mu da ku yau duk ɗaya ne ga mu a wuta.
ما لنا من محيص.
Ba mu da wata mafaka fa a yau.
وقال الشيطان.
To shaitan zai fito lokacin a cikin jahannama kuma yayi kutuba, ga abin da zai ce.
وقال الشيطان لما قضي الأمر.
Shaitan zai ce, wato Iblis kenan, lokacin da al'amari wato ya kai matuƙa a lokacin nan.
إن الله وعدكم وعد الحق.
Zai zo ya samu wanda suka ki littafin Allah, suka ki sunnan manzon Allah, suka bauta wani Allah, zai ce da su inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, haqiqa Allah ya yi muku alƙawari a zaman ku na duniya, wa alƙawari kuma na gaskiya.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Wa wa'adtukum, ni kuma sai na zo na yi muku alƙawari ni ma, fa akalaftukum, sai na saba muku wato alƙawarin nan, na sa kuka saba alƙawarin Allah kuka bi ni.
وما كان لي عليكم من سلطان.
Amma lokacin da na canza muku ra'ayi kuka bi ni ɗin nan, ba da ƙarfi na zo na kama kuka bi ni ba.
إلا أن دعوتكم.
Kiran ku kawai ne.
فاستجبتم لي.
Sai kuka kama amsa mini kawai.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Sai ce to yau kar ku zarge ni ku ce shaitan ne ya batar da mu, ku zargi kawunan ku. Allah ya kawo muku littafi, ya kawo muku manzanni, kuna da hankali, kuka ki Allah kuka kama wani Allah, ku zargi kawunan ku yau.
ما أنا بمصرخكم.
Yau ba zan iya kuwa ba domin a zo a taimake ku.
وما أنتم بمصرخي.
Ba za ku iya neman agaji don a zo a taimake ni ba ne yau da ni da ku duk ga mu a wuta.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل.
Ni ma abin da kuka min ɗin nan, kuka bauta mini ɗin nan, ni ma na kafirta, ban yarda da shi ba kuma ma dama.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Hakika azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi, in ji Allah.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
Na'am. Wa udkhila alladhina amanu, za a shigar da waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, za a shigar da su jannatin, gidajen aljanna, ta jari min tahtiha al-anhar, ƙorama tana gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, suna masu dawama cikin gidan aljanna nan har abada, bi idnin rabbihim, da izinin ubangijinsu.
تحيتهم فيها سلام.
Gaisuwa cikin gidan aljanna, gaisuwan yan aljanna shine assalamu alaikum, assalamu alaikum.
ألم تر كيف
Shin Allah ya ce shin baka gani
ضرب الله مثلا.
Alam tara, shin baka gani, tanzur ayyuhal insana, baka gani ya kai mutum, kaifa daraballahu masalan, yadda Allah ya buga misali.
كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Na'am. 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 Eh?
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Na'am. Alam tara, shin baka gani, kaifa daraballahu masalan, yadda Allah ya buga misali, kalimatan, wato kalma, tsayibatan, mai kyau. Allah ya fa misali akan wato kai wa dan uwanka magana mai kyau ma sadaka ne. Allah yana cewa wa qul lil ibadi yaqulu lati hiya ahsan.
وقل لعبادي يقول التي هي أحسن.
Muhammad, ka gaya wa bayina suka tashi magana su faɗi magana da sai sun zaɓi magana da tafi kyau.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wato ka faɗa wa bayina in sun tashi yin magana da ƴan uwansu su zaɓi maganar da yafi kyau su gaya musu, domin suka faɗi mummunan magana shaiɗan zai ɓata tsakaninsu. Saboda haka ashe ka gaya wa ɗan uwanka magana mai kyau ma sadaka ce, wato ina kawo soyayya tsakaninku da shi. Kaga galibi abin da yasa mata ba su zama lafiya da mazajen su mugun magana. Mutum ya aure ki ya aje ki shike sama da ke, kullum kina gaya masa mugun magana, kina da fita ne a ransa. Haka nan kai ma wato in kana gaya mata mugun magana, wato kana da fita ne a ranta. Saboda haka kullum tsakanin ana so a zama mai kyau, zaɓi magana mai kyau ka gaya wa ɗan uwanka. Saboda haka a nan Allah yana cewa alam tara, shin baka gani ba, kaifa daraballahu masalan, yadda Allah ya buga misali, kalimatan tayyibatan, da kalma mai kyau, kashe darasin tayyibatan, kamar wata itaciya ce mai tsarki, ko hiya nakhala, ita ce dabino misali, asluha thabitun, wato gindin dabino ya kama kasa, fil ardi, ya shiga kasa da kyau, wa faruha fi samai, kuma rassanta yana sama, yana tuti uku da hako.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Wato tana ba da ainihin abincinta, ƴaƴan itatuwanta, kullu hinin, kowane lokaci, bi izinin rabbiha, da izinin ubangijinta.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana buga misalai ga mutane la'alla sa yi tunani su dawo ga hanyar Allah.
ومثل كلمة خبيثة.
Misalin mummunan magana kuma gaya mutum maganar da baya da kyau, ko matan ka gaya mata mummunan magana, ko ka gaya wa wani naka dan uwanka ko abokinka maganar da baya da kyau wanda zai ta masa da hankali. Na'am.
خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Na'am. Wato misalin kalimatun kabisatun, kalma wacce take mummuna, kashe darasin kabisatun, kamar wata itaciya ce mummuna ita ma, kamar abin nan gunan shanu. Eh? Wajen to min fardil ard, wato wanda yake rassanta bai kama kasa ba, wato a sama yake. Eh?
ما لها من قرير.
Ba ta da matabbata, ba ta da wani rashin da ya shiga kasa ya kama kasa, saboda haka a sama take kullum.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
To ana tambayan kabari, idan mutum ya mutu, in aka je aka binne shi a kabari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sanda aka sa mutum a kabari, aka ɗauke shi aka sa shi kabari, wato bayan an binne shi ana watsewa, sanda mutane ke komawa yana jin karan takalman su.
Ina cikin jin karan takalma nan shikenan sai ainihin wato mala'ika ya zo masa. Sai a buɗe kabarin gabas da yamma, kudu da arewa, tafiyan kwana 40. Bai ganin ko ina sai fili kawai. Shikenan sai mala'ika ya zo masa. Da zuwa mala'ikan nan sai ce masa, sai ya tambaye shi, wa ma rabbuka, wane ne Ubangijinka? Sai ce Allahu rabbi, Allah shine ubangijina. Wa ma nabiyuka, wane ne annabinka? Sai ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nabi Muhammad manzon an tsira da amincin Allah tabbata gare shi shine annabina. Wa ma kitabuka, wani littafi kake bi? Sai ce Alqur'anul Karim. Waɗannan tambayoyi wato haka nan za a tambayi kowa cikin kabarinsa. To lokacin da aka yi mutum wannan tambaya kuma sai a ce to bawan Allah ka tashi ka rubuta duk irin abin da ka sani ka aikata na alheri a zaman ka na duniya. Ce Ubangiji ba ni da alƙalami, a ce ga yatsan hannunka. Ba ni da tawada, a ce ga yawan bakinka. Ba ni da takarda, a ce ga likafaninka. Shikenan sai tashi kama rubutu. Ce rubuta duk abin da ka sani ka aikata a zaman ka na duniya na alkhairi. Na je makaranta, na tafi wajen karatu, da ni ake zuwa tafsirin azumi har azumi ya ƙare, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, duk ba zai manta ko ɗaya ba. Sai ya ƙare tsaf, ina munna. Sai ce to saura kuma ɗaya, saura na sharri kuma. Sai ya fara rubutawa, na yi zina da wance, na sha giya a wuri kaza, da ni aka hada aka cuci addini a wuri kaza, da ni aka zagi wani, da ni aka yi kaza, na ci matan wani, na ci wance, na yi kaza, na yi kaza. Duk mutum ba zai bari ba wallahi sai ya rubuta. Na tafi wajen ƙwallo, na tafi wajen karta, na tafi wajen caca. To bayan ya rubuta su gaba ɗaya sai a naɗe kuma sai a rataya masa a wuya. Wannan littafin shi zai zo ya buɗe a filin alkiyama ya karanta. Haka ma in mace ce, na zagi mijina, na ce sha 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 ne, wawa ne, kaza ne. Haka ma shi ma in ya mata sharri duk zai rubuta. Na zagi babanta, na zagi jatumanta, na ci mutuncinta, na yi mata kaza, na yi mata kaza. To muna magana akan tambayar ne yanzu. Lokacin da mala'iku ke tambayar nan, kada wani ya ce a bari ƙoƙarin haddace wannan tambaya domin tafi kabari da shi. In ba ka bi littafin Allah da sunnan manzon Allah ba, ko ka je kabari a maka tambayan, ko da ka haddace ka sani, sai Allah ya mantar da kai. Ba ka ganin mutum zai yi sallah karatun Fatiha lokaci sai ya bace masa. Shine. To haka nan. Amma in ka bi sunnan manzon Allah, ka tsaya wa Qur'ani da hadisi, ka bi abin da Allah ya ce, ko da baka damu wajen haddace waɗannan tambayoyin ba, ana tambayan kawai, kamin a gama tambayan sai Allah ya baka amsan kawai. Shine Allah ke cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah na tabbatar wa waɗanda suka yi imani bil qawli thabit, da magana tabbatacce, fil hayatid dunya, a rayuwarsu ta duniya. Na'am.
وفي الآخرة.
Haka nan ma a lahira.
ويضل الله الظالمين.
Allah yana batar da azzalimai.
ويفعل الله ما يشاء.
Allah yana aikata abin da yake so.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا.
Na'am.
وأحلوا قومهم دار البوار.
Alam tara, shi yanzu baka gani ba ya Muhammad, ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran, ga waɗanda suka canza ni'imar Allah gare su, wato sai suka mai da ita wato kafirci. Maimakon su gode wa Allah sai suka kafirce wa Allah kuma. Allah ya ba su arziki, ya ba su mulki, ya ba su ilimi, maimakon su taimaki addinin Allah da arzikin su sai suka kafirce kuma. Maimakon a taimaki musulmi da arziki a giggina musu asibitoci. Kun ga yadda musulmi ke shan wahala, ba mu da asibiti ko ɗaya. A samu wani mai arziki ya gina wani gida mana, ya gina wato ko da wurin aihuwa na mata, maternity clinic ɗin nan a gina na shan magani ga musulmai a wajen. Kaga wannan zai taimaki musulmi, amma maimakon ai wannan babu. Yau kun ga rayuwar mu duk a hannun arna ne. Ba don Allah nake kare mu ba, ba inda za mu je wallahi. Idan ka tafi asibiti su ne arna ne. Arniya ita za ta duba azzakarinka, ta duba farjinka, ta duba tsiraicinka. Arne shi zai je duba farjin matanka ya ta kwanta ya taba inda yake so a jikinta. Akwai wani kafiri, wani mai wa'azi na arna a Jos, yana wa'azi na cewa soja mu ne, 'yan sanda mu ne, menene likita asibiti mu ne, ku musulmi da kuke tsari wato na banza ne, za ku ɗauko matan ku kawo asibiti mu taba inda muke so a jikinsu. Ku duba wayannan mutane sun fi mu tactics na hanyar kira zuwa ga addini. Ko ina suka samu wuri sai su gina asibitocinsu. Kaga asibitoci na mission mission suna kirawa ne don me? Don su raya addinin. Amma musulmi sun ƙi. Aikin musulmi ba sa gina asibiti, ba sa gina makaranta, ba sa taimakawa don gina aikin Allah, sai gina lojin kawai. Kaga musulmi ɗaya da ɗaki 100 na lojin kamar shaidan. To duk mutumin da ya shiga cikin lojin nan fa yayi zina da wata mata kamar kai kai zina. Domin an ce addalu ala sharri ka fa'ilihi. Mutumin da ya gwada mutane aikin sharri kamar shi yayi.
Wadalu alal khairi ka fa'ilihi, mutumin da ya gwada mutane aikin alkhairi kamar shi yayi aikin alkhairi ne. Ko da ka mutu kana kabari, wani zai kwanta a laujin din yayi zina da wata mata, sai a rubuta maka zunubi kayi zina, sai a turo maka azaba. Amma in mutum ya mutu ya bar asibiti fa, hanya ce na ceto mutane daga halaka. Don mutumin da aka ci aka masa jinya, kana da commission, kana da lada. Wannan ana kiransa wato ainihin su ne ainihin wato sadaqatul jariya kenan. Ba mu da wannan hikima. A samu wani musulmi mai arziki ya gina wani wuri haka clinic, ko da abin nan a samo likitoci musulmai da maza da kuma mata. Idan matanka ba ta da lafiya sai ka ɗauke ta ka kai ta wajen hankalinka kwance. Haka nan kai kanka in baka da lafiya zaka je wajen hankalinka kwance. Amma in ba haka muka yi ba, wallahi duk ba za mu ga can abin ba sosai. Kun ga mutanen Gombe sun yi hikima, sun share fili, sun tara kuɗi, za su gina asibiti irin wannan. Haka nan ma a Jibiya, amma da ya koza sanda muka tafi Jibiya, suna nan sun yi gagarumin shiri za su gina babban asibiti, su ɗako likitoci, tun da ga musulmi likitocin suna nan da yawa. Amma duk kafirin da ka je wajen su zai maka allura, wallahi ina maka allura ne kai kanka kana shakka cikin zuciyanka. In dan uwanka musulmi ne zai maka hankalinka kwance. Gwamnati bata hana kada mu jira asibitin gwamnati, sai gwamnati ta gina mana asibiti, sai gwamnati ta gina mana makaranta. Don me zai sa mu jira asibitin gwamnati? Me yasa mu jira gwamnati ta gina mana masallaci ba mu yi sallah? Mu jira ta gina mana. To a sai wajibi ne mu tashi mu giggina waɗannan asibitocin, mu taimaki gwamnatin, ai tana so a taimake ta. Saboda haka mu gina asibitin mana da dukiyar mu, ɗako likitocin mu sa a ciki, mu ba su kuɗi, ka ga yadda abin Allah zai sa albarka a cikin abin. Amma babu, duk arna sun fi mu hikima, asibitin su ne, clinic su ne, chemist su ne, menene su ne. Mu muna zaune kawai, sai mu je mu gina lodging, mu kwashi kuɗi mu je mu zubar anan, mu kwashi kuɗi mu je mu zubar anan. Shikenan ba mu da wani aiki. Muna fata Allah ya kawo lokacin da musulmi za su farka su gane alheri da ke cikin irin waɗannan ayyuka. Shine yake cewa alamtar shin baka gani ba ilal ladina baddalu ni'matallahi, ga waɗanda suka canza ni'imar Allah kufran, maimakon su gode suka kuma suka kafircewa Allah, suka maida ita kafirci. Wa ahallu qaumahum, suka ɗauki jama'an su suka saukar da su daral bawar, gidan halaka.
جهنم يصلونها.
To irin waɗannan mutane jahannama yaslawna, za su ƙonu da jahannama, za su shiga cikin jahannama.
وبئس القرار.
Sir da makoma ta yi muni in Allah.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Waja'alu lillahi andadan, wato mutane sun sanya wa Allah kishiyoyi li yudillu an sabili, don su batar da mutane su hana su bin hanyar Allah na ƙwarai.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Kulka ce da su tamatta ku ji daɗi kaɗan a nan duniya, fa inna masirakum makomarkum in kun koma alkiyama ila nar, wuta za ku shiga.
قل لعبادي الذين آمنوا
Ka faɗa wa bayina amma waɗanda suka yi imani fa su tsaye da sallah da kyau in ji Allah,
يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم
su ciyar da dukiyarsu daga abin da muka arzuta su
سرا وعلانية
a ɓoye da kuma bayyana in ji Allah.
من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Su yi ƙoƙarin yin wannan aiki da dukiyansu min qabli an yati yawmin la bai'un fihi, tun gabanin wata ini bai ta zo musu ba. Wannan ini din la bai'un fihi, babu fansa a wannan inin, wala khilal, babu ainihin wato mukhalatan ai sadaqatan tanfa'u, babu wani sadaka da mutum zai yi kuma a lokacin ya masa amfani. Na'am.
الله الذي خلق السماوات والأرض بالحق.
Allah shine wanda ya halicci
الله الذي خلق السماوات والأرض
Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa,
وأنزل من السماء ماء
shi ke saukar da ruwa kuma daga sama.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Wasakkara
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'an, ya kuma saukar da ruwa daga sama, wa sakara lakum al-fulka.
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
To ya ne haka yake? To tafsiri na ya abin nan kenan. Wa sakkara lakum al-fulka litajri fil bahri bi amrihi wa sakkara lakum al-anhara.
Yana nan a wajen.
To ina wajen
Yanzu ne. Sai ka gan shi.
Allah shiga mata mana.
Allah gafarta malam, sai ka gan shi.
To ai ka sani ba mahaddacin Qur'ani ba ne.
To ni ma ai ba haka ba ne. Ni ma ban ji ba.
Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'an, shine kuma yake saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar game da ruwan nan wato abinci gare ku daga ƙasa, inji Allah. Na'am.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Shine kuma ya hore muku jirgi domin ta yi tafiya a cikin kogi da umarninsa. Kaga jirgi ta ɗauki mutane, ta ɗauki kaya, tana tsaga ruwa, ga ruwan da laushi, jirgin bai nufe ba. Allah ne da wannan aiki. Na'am. Da umarninsa ne wannan.
بأمره. وسخر لكم الأنهار.
Wa sakara lakum eh?
وسخر لكم الأنهار.
Ya kuma hore muku ainihin koguna.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Na'am, kuma shine ya hore muku ainihin rana da wata, ga sunan tutur, wannan yau rana ta fito, ainihin ga wata, bayan rana ta faɗi kuma wata ta fito.
وسخر لكم الليل والنهار.
Allah shine wanda ya hore muku dare li taskunu fi, don ku nutsu cikin wannan har ga kuma rana ya hore muku li tabtagu fi min farlihi, domin ku je ku nemi abinci a cikin da rana.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Allah shine ke baku min kulli ma sa'altumuhu, dukkan irin abin da kuka roƙe shi, in yaga alheri ne sai i baku.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Kai mutane, wa in ta'uddu ni'matallahi, in za ku tsaya ku lissafa ni'ima da Allah ya muku, Allah ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, la tusuha, ba za ku iya kidan yasu ba.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Innal insana, hakika shi mutum da an ce kuma ya dawo ya bauta wa Allah nan, la zalumun, sai ya zama mai zaluntan kansa, kafaru, mai yawan kafirci, sai ce shi bai yarda ba.
وإذ قال إبراهيم
Ka ambaci lokacin da Ibrahim ya faɗi ya ce,
رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Na'am. Wanda kurka ambata ga al'umman ka idan kala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya ce ya Ubangiji, ij'al hadha balada amina, wannan gari maka ka sanya shi zan amintacce, da amne ma abocin aminci. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, Allah ya karɓi addu'ansa, faj'alahu, sai mai da Makka haramun, wato tsararre, la yasfiku fihi damu insanin, ba zubar jinin mutum ciki, wala zulmu fihi adun, ba zaluntar kowa ciki. Kowa ya je aikin Makka da niyan yayi wani ha'inci, Allah zai kama shi, Allah zai tona masa asiri. Na'am.
واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Yace wajen nibni, ya Ubangiji, ka tseratar da ni, wato ka nisantar da ni bani da ƴaƴana, anna abudal asnam, kada mu bauta wa gumaka, gumaka ko na mutane ko na itatuwa ko na duwatsu, Allah ka sa kada mu bauta musu, ni da ƴaƴana.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Rabbi ya ce ya Ubangiji, inna kunna, su gumakan nan da waliyan nan, wato abdarna kaseeran min, sun batar da mafi yawa daga cikin mutane.
فمن تبعني فإنه مني.
Faman tabi'ani, wanda ya bi ni ala tauhidi, akan tauhidi, fa innahu minni, shi kan nawa ne.
ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Ubangiji, wanda ya saba mini ki amsa kiran Allah kuma da nake zuwa bauta masa shi kadai, wato fa innaka gafurun, Allah kai mai gafara ne, rahimun, mai jin kai.
ربنا إني أسكنت من ذريتي.
To a lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa Hajara da ɗanta Ismail, saboda wani abin da ya faru tsakaninta da Saratu, to saboda haka sai Allah ce ɗauke ta ya kawo ta Makka inda Kaaba yake yanzu, ya zo ya ajiye ta wajen. Shikenan ya kawo ta ya ajiye, lokacin daji ne babu kowa. Shikenan sai ajiye ta a wajen da shi da ita. Zai koma ta ce wajen wa kabar mu? Sai ce wajen Allah. To shi lokacin da ya ajiye suna ga abin da ke cewa, rabbana, ya ce ya Ubangiji, inni askantu min zuriyati, na ajiye abin nan wani daga cikin zuri'ata, ai babu hawa, to shashin zuri'ata, wa huwa
بواد غير ذي زرع.
Wa huwa Isma'il, shine annabi Isma'il, ma ummihi, tare da uwarsa Hajara, na ajiye su biwadin, a wani wuri, fadama gairi zai zar'in, wanda babu ainihin wato shuki ciki.
عند بيتك المحرم.
Nan ga ɗakin ka wanda yake tsararre, shine Ka'aba. Na'am.
ربنا ليقيموا الصلاة.
Ubangiji, na ajiye su li yuqimu salata, don su tsaya da sallah.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم.
Na'am.
تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Sai ya ce faj'al afidatan minan nasi, ka sanya wato ainihin wato zukata na daga mutane, ka sanya zukatar wasu mutane, tahwi ilayhim, ta karkato zuwa gare su. Ubangiji, na ɗauko matata da ɗana na aje su a wannan wuri, ba kowa ba komai sai Allah, sai namun daji kawai. Allah, ka turo wasu daga cikin bayinka su zo su gidaje wannan wuri su zan don matata da ɗana su riƙa ganin makwabta kuma jikin su na ƙarfi. Da yin wannan addu'a sai Allah ya turo su mutane, sai wajen ya zama abin nan, sai ga ya zama abin nan zango na mutane, har ya zama abin nan wajen. Shine ya ce faj'al, ka sanya afidatan minan nasi, zukatar wasu mutane daga mutane, tawi ilayhim, ta karkato zuwa gare su, warzuqhum min ath-thamarat, ko ka arzuta su kuma daga ainihin ƴaƴan itatuwa na ci, la'allahum yashkurun, da Allah sa gode maka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Rabbana, ya Ubangiji na, innaka ta'lamu, kai ka san ma nukufi, abin da muke boyewa cikin zuciyarmu, wa ma nu'lin, da abin da muke bayyana shi a baki, abin da ke fita a bakinmu da abin da ke cikin zuciyarmu, Allah ka sani.
وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Ba irin abin da yake buya ga Allah cikin ƙasa ko cikin sama, duk Allah ya sani.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Sai dawo ina godiya kuma ga Allah, ina cewa alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya mani baiwa bisa ga girma da ke tare da ni, wato ya bani da Isma'il waladan, ya zama ɗana, wala ku 99 sana, lokacin ina da shekara 99. Wa Ishaqa kuma ɗana, ka bani wani ɗa kuma Ishaqa waladan, shi ma ɗa, wala ku 112 sana, lokacin ina da shekara 112. Na'am.
إن ربي لسميع الدعاء.
Lallai Ubangiji na la sami'u du'a, wato mai amsa addu'a ne.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Ubangiji ka sanya ni ka wato mai tsaye da sallah, wato min zuriyati, cikin zuriyata, wato ka bani masu tsaye da sallah, masu ibada na gaskiya kenan.
ربنا وتقبل دعاء.
Ya Allah, ka amshi addu'a ta, ya Ubangiji.
ربنا اغفر لي.
Ya Ubangiji, ka gafarta mani.
ولوالدي.
Ka gafarta wa iyayena kuma.
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Ka gafarta wa mu'mini lokacin da za a tsaye da alkiyama kenan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Na'am. Wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, kada ku yi tsammanin cewa Allah zai bar irin aiki da azzalumai suke yi, cuta da azzalumai ke yi wajen cutar da bayan Allah masu riƙe addini. Kada ku yi tsaba tsammanin Allah zai bari a cuci wannan, a zalunci wannan, a yi sata a ofis, a je a yi sanin na kuɗi, a yi sata da biro. Kun san akwai wato barayi masu fashi da makami da masu fashi da mukami ko? Masu fashi da makami an san su, masu fashi da mukami kuma suna ofis ne, babba ne, wato senior service ne, wani head of department ne, ko kuma wani jami'i ne na gwamnati, sai ya ɗauki biro ya yi sata da shi, ya yi forgery cewa an yi kaza da kuɗi kaza, alhali ba a yi ba. Satan nan da suke yi, kar ku taɓa tsammanin Allah zai bari, Allah ba zai bari su gama lafiya ba. Haka nan wanda suke cutan bayan Allah, su hana su addini, su hana addinin Allah ya watsu a bayan ƙasa, a daga kalmar Allah, kada ku yi tsammanin Allah zai bar su, Allah ba zai bar su ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan, kada ku taba tsammanin Allah zai bari, mai bari ne, amma ya amalu zalimun, ga irin aiki da azzalumai ke yi, kada ku taba barin tsammanin Allah zai bari, Allah zai kama su. Na'am.
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Ko da sun yi a nan Allah bai kama su, kai ku tsammanin Allah ya bar su ne ai. Innama yu'akhiruhum, Allah ina shaurara musu ne kurum, da yawmin tashkasu fihi al-absar, lokacin da ainihin idanun su zai zazzaro a filin alkiyama saboda tsananin tsoron irin abin da suka gani.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
Suna masu gaugawa, muqni wato ru'usihim, suna masu daga kawunan su, ila sama'i, zuwa ga sama, la yartaddu ilaihim tarfuhum, ganin su baya dawowa zuwa gare su, wa
وأفئدتهم هواء.
Zuciyarsu a wannan lokacin wato ba komai, ba wani hankali, saboda tsananin firgita kawai.
وأنذر الناس.
Kai gargaɗi ga mutane, ya Muhammad.
يوم يأتيهم العذاب.
Lokacin da azaba zai zo musu a filin alkiyama.
فيقول الذين ظلموا
Waɗanda suka kafirta, suka ƙi maganan Allah, za su ce: Ya Ubangiji, ka shaurara mana, ka kuma da mu duniya wanda za mu je mu yi imani lokacin.
ربنا أخرنا. إلى أجل قريب.
Zuwa ɗan lokaci kankani, ya Ubangiji.
نجب دعوتك.
Za mu je mu amsa kiranka a duniya.
ونتبع الرسل.
Za mu bi manzanninka a duniya.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Sai Allah ya ce Awalam takunu aqsamtum min qablu, da can ba ku yi ta rantsuwa ba a zaman ku na duniya, sanda Allah ya baku muqami, ya baku mulki, ya baku jin daɗi, ya baku arziki, malakum min zawa, cewa ba abin da zai kauda ku daga kan wannan muqami. Yau ina muqami, yau ina arzikin, ga kuna a gaban Allah yau.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم.
Na'am. Na'am.
وتبين لكم كيف فعلنا بهم.
Wato Allah na yau mutane wa'azi ba su ganewa. Sai ga mutum babba ne, Allah ya bashi mulki, sai ya yi ta zalunci, ya yi ta sharri, ya yi ta tsiya, lokaci guda sai Allah ya buge shi. Idan Allah ya buge shi, yana nan da ransa, ba wai ba nan ba, ba a yi da shi kuma, sai Allah ya kawo wani ya dora a wajen. Yana nan yana ganin abin da ya samu wancan, bai hana shi yin tsiya ba shi kuma. Allah zai bar shi? Ba zai bar shi ba. Shine Allah yake cewa wa sakantum, kun zauna, fi masakinil ladina zalamu anfusahum, a wajen zaman da waɗanda suka zalunci kansu suka zauna, Allah ya buge su ya halaka su. Wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, abin da muka aikata musu wato ya bayyana gare ku, kuna nan kun san, kuna ganin abin da muka aikata musu, amma kun zo kuna so ku yi aiki kuma irin nasu. Allah
وضربنا لكم الأمثال.
Allah ya ce mun buga Misali gare ku iri iri da Allah kwa gane.
وقد مكروا مكرهم.
Wato lokacin da ake kira zuwa ga addini, akwai waɗansu mutane da suke makirci don su ga cewa ba a daga kalmar Allah ba, ba a yi wa'azi da Alqur'ani ba, ba a yi sallah ba, ba a yi addinin musulunci ba, wato musulmi ba su yaɗu ba, ba su yi addinin su ba. Kullum tunanin su, ya za mu yi mu hana su sallah, ya za mu yi mu hana su wa'azi, ya za mu yi mu hana su karatun Alqur'ani, ya za mu yi mu hana su yin addinin su. To shine Allah yake cewa wa qad makaru bin nabi sallallahu alaihi wasallam makruhum, kafirai sun shirya wa manzon Allah irin makirci irin nasu, haisu aradu qatlihi, sanda suka yi nufin kashe manzon Allah, aw taqayyidi, ko kuma su daure shi, aw ikraji, ko su fidda shi ma daga Maka. Wa inda Allahi makruhum.
وعند الله مكرهم.
Wato sakamakon makircin su a wajen Allah yake, Allah ya maida musu da sakamakon makircin su.
وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Na'am. Ko da girman makircin su ya kai ya sa dutse wato ya gudu ya gusa da dutse daga inda yake, Allah zai kama su je da makircin su a kansu. Na'am.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Kar ku taba tsammanin cewa Allah zai canza alkawarinsa, wato wanda yawa manzanni cewa zai taimake su, Allah ba zai canza ba.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Allah mabuwaye ne, wato zuntuka mai yin ukuba ta sakayya ga wanda ya sabe shi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Ranar da za a canza ƙasa banda wannan ƙasan da kuke gani, wasa ma wata haka nan ma sammai.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Halitta za su bayyana ga Allah makaɗaici mai rinjaye a wannan rana.
وترى المجرمين.
Za ka ga wato miyagun mutane waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi sunnar Manzon Allah, suka yi zalunci a bayan ƙasa, za ka gansu a filin alkiyama.
يومئذ مقرنين في الأصفاد.
A wannan rana wato Allah suna nan ɗaɗɗaure fil asfar, cikin wato ainihin alquyud wal aglal, cikin ainihin marurruka za ka gansu ɗaure, kamar yadda in aka kama mutum a sa masa ankwa a hannu a ɗaure shi, wato haka nan za ka gansu kafa sarka, hannu ankwa. Na'am.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Suturan su a ranar min qatarani, wato na farin wuta ne, li'annahu ablagu lil ishti'al bin nari, wata ga sha wujuhum nar, wuta ke